Dan da kai maye ne ka kama mutum, wallahi sai ka cinye shi. Kai wani irin fitinannen mutum ne wai? Wai ni kaɗai ce mace a duniya ko kuma ni kaɗai ce autan mata? Ka je ka nemi wasu mana mata da yawa a duniya.
Ba ke bace autar mata, amma ke zuciyata take so. Wallahi Umma, ina son ta. Ina son ta, ina ƙaunarta. Amma har yanzu ta ƙi amincewa da ta ƙi bani dama. Ta ƙi yadda ma ta dinga tsayawa tana saurara na. Ta ce ita ba ta so na.
Dausayi Films Productions ke gabatar muku da sabo ƙayataccen fim mai dogon zango mai taken Makircin So. Makircin So, labarin da ya ƙunshi rikitacciyar soyayya, yaudara, cin amana, makirci a gefe guda gami da soyayyar gaskiya.
Na tabbata tun kafin zuciyata ta karyata ki ma taki zuciya ta riga ta karyata ki.
Idan ka ƙaryata harshe na, kuma hawayen da suke zuba akan idanuna su ma ƙarya ne, Dini.
Wai kai har yanzu baka haƙura da yarinyar nan ba ne? Tunda ta ce ba ta son ka, ka ƙyale ta mana.
Dini, me yasa kake son ka hukunta ni da kuskuren da na riga na yi shi a baya? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
In banda ta rena maka hankali, ya aka yanzu ta dawo ta ce tana son ka? Wato ta ji labari ka yi kuɗi shine ta lallaɓo ta dawo ta ce yanzu tana son ka.
Ba irin wahalar da ban sha ba a wurin neman soyayya. Ban samu ba, kika ki bani dama kwata-kwata.
Ta haɗa kai da ƙawayenta don kawar da ahalinsa duk a cikin shiri mai dogon zango na Makircin So. Don ganin yadda za ta kaya, ku kasance da Dausayi TV Channel a cikin shirin su na Makircin So, wanda zai dinga zuwar muku a duk ranar Laraba, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 2020, lokaci ƙarfe 8 na dare. 'Yan wasa: Zahraddeen Sani, Shu'aibu Lawan Kumurci, Fati Washa, Sadiya Adam, Asma'u Mina, Ummi El Abdul, Sadi Sabo, tare da gabatar muku da jarumi mai salon haskawa, Al'amin Triple. Ɗaukar nauyi, Dausayi TV Channel. Labari tsarawa, Shafi'u Daudagiwa. Shiryawa, Abban Dausayi. Bada umarni, Ali Gumzak Sak.
Mahaifiyar Dini tana nema ta zama mana cikas akan dukiyar da muka kallafa buri a kanta.
Kawai magana ne akan ya za a yi a kawar da mahaifiyarsa da ƙannensa.
Ba ma da wata shawara da ta wuce wannan.
Makircin So.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuri'a Ɗaya na marubuciya Maryam Abdullahi, wacce aka fi sani da Ummu Ramadan. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Gefen fuskarsa ta shafa cikin son kwantar masa da hankali ta ce, "Wow, amma na yarinya ta duk ya fi kyau dear. Hope za ka dawo min nan ita ko?" Ta ƙara shi a shagwaɓe, ɗan murmushi ya lakuce mata hanci ya ce, "Yes, of course. Ana yaye ta za ta dawo wajen 'yan uwanta." Ta rungume sa tsaf ta ce, "Da kuwa na ji daɗi dear, ka ga shi kenan na samu abokiyar shawara." Daɗi sosai ya ji. Ta ja hannunsa ta zaunar kan kujera, ƙasa ta sako ta ɗauko plate da cups bayan ta ɗauraye. Cikin nutsuwa take taka step ɗin benen har ta ƙarasa falon, ƙayataccen murmushi ta saki. Tana kallon sa a kan kafet ɗin da ke malale a falon. Ta jera abincin. Zama ya yi kusa da ita ya tankwashe ƙafafu, a hankali ya janyo ta jikinsa. Da kanta ta ringa feeding ɗinsa sai da ta tabbatar ya ƙoshi sannan shi ma ya yi feeding ɗinta. Suna gamawa ta kwashe kayan ta sauka da su ta wanke su tas, ta goge ta maida su ma'ajiyarsu. Tana kwance kan ƙafarsa yana shafa kitson da aka yi mata yana yabawa. Ya ce, "Wife, da ina nan da mai ƙunshin nan, da ina nan da mai ƙunshin nan ta sha kyauta, kin yi kyau sosai." Fari ta yi masa tana daga kwancen ta ce, "To yanzu ma bata ɓaci ba, ni ba sai an yi min ba." Murmushi ya ce, "Ai ke kyautar ki ta musamman ce, zan baki abin da ba za ki taɓa mantawa da shi ba." Miƙewa ta tana turo baki ta ce, "To a bani yanzu mana." Sai da ya je daidai kunnenta ya raɗa mata wata magana. Rufe ido ta yi tana dariya ƙasa-ƙasa. Da dare bayan sun gama dinner, Yazid yana riƙe da Sahib yana ba sa madara. Ita kuma tana riƙe da Sahib sai dariya take musu. Ganin yadda Yazid gaba ɗaya ya ɓata kayan jikinsa. Ɓata fuska ya ce, "Wai, wai dama haka ake wahala in za a ba su abinci?" Ta fashe da dariya ta ce, "A'a, kai ne dai baƙon yi amma a hankali za ka saba." Taɓe baki ya yi yana yatsuna fuska har suka kammala ba su abincin. Yana lafa musu ta kwantar da su a kan bed ɗinsu bayan ta gama shafe musu jiki da addu'a. Tana shirin juyowa ta ji ya rungume ta ta baya ya ce, "A zo a ji da babansu madam." Yana jiyo sautin murmushinta ta ce, "Yanzu kuwa."
Ɗayan ɗakin ta kai sa, sai da ta shigar da shi bathroom ta kashe masa ido ɗaya ta ce 10 minutes. Murmushi ya ta juya ita ma a gurguje ta faɗa bathroom don ta san idan ta ce za su yi tare shiririta za a yi. Wanka ta yi ta wanke ko'ina a jikinta, tana fitowa ta goge jikinta da wani towel, a kan stool ta zauna. Ta mulke jikinta da kalolin humra masu azabar ƙamshi. Lokaci ɗaya ɗakin ya ɗau daddaɗan ƙamshi. Ta sake feshe jikinta da body spray, wardrobe ta buɗe ta zaɓo wata sleeping dress milk. Mai tafe da bra ɗinta ta sake feshe ta da wani turaren bayan ta sa. Kallon kanta ta yi a madubi ta ga komai na jikinta ya yi daidai, ta sa hijab. Ta daure ta murɗe handle ɗin ƙofar ta shiga. Yana zaune a bakin gado yana ɗaura maɗaurin rigar baccinsa. Tana hango kwantaccen gashin da ya ƙara ƙawata shi. Ƙamshinta ne ya sanar da shi zuwanta. Tun daga ƙafarta yake kallon ta har zuwa santala-santalan cinyoyinta da suka. Sakin ajiyar zuciya ya mai ƙarfi ya miƙe yana kallon ta a kasalance. Wani shu'umin kallo take masa tana wata irin tafiya. Cak ya tsaya har ta ƙaraso inda yake. Juyi ta yi a hankali ta zare jikinta daga nasa, tsayawa ta yi tana ƙarewa kyakkyawar fuskarsa kallo. Tana jin wani irin sonsa yana ratsa jikinta. Wannan kallon fa wife. Ta ji ya faɗa a hankali, ta rufe ido tana ‘yar dariya ƙasa-ƙasa. Ya janyo ta jikinsa yana shafa bayanta a hankali ya ce, Allah ya yi miki albarka. Murmushi dai ta ce, amin my sugar na. Ya ware ido cikin jin daɗi yake kallon ta, sauka ya yi daga kan gadon. Ya nufi bathroom, bin sa ta yi da kallo. Ta juya ta lumshe ido. Minti 3 ya fito ya ɗauke ta, bai dire ta ko'ina ba sai cikin jacuzzi. Ajiyar zuciya ta sauke tana ware masa manyan idanunta, sai kuma ta ƙulle ido tana ɓoye fuska a jikinsa. Murmushi ya yana jin tana ƙara shiga ransa sosai, kunyarta tana burge sa. Suna fitowa ɗakin twins suka shiga, a lokacin sun farka har sun fara ƙananun kuka. Ta ɗauka shi ma ya ɗauki ɗaya, sai da ta ba su mama suka ƙoshi, sannan ta kwantar da su. Addu'a ta sake musu sannan suka fito daga ɗakin. Tana tsaye a cikin kicin ta ci kwalliya da English wear, riga da skirt. Daga ƙasan skirt ɗin yana da doguwar tsaga, hakan ya ba wa santala-santalan cinyoyinta damar fitowa. Ba ta ɗaura ɗankwali ba sai fakin shifon da aka yi mata. Ta sa band kalar kayan, sosai ta yi kyau. Banda fitar da ƙamshi ba abin da take yi. Breakfast ta kammala ta jera a tire bayan ta gama goge kicin ɗin tas, ta wanke duk kayan da ta ɓata. A falon ƙasa suke zaune shi da yaran suna kan gadonsa mai kyau. Suna kan gadonsu mai kyau yana lila su jefi-jefi yana kallon kicin ɗin. A kan tebul ta ajiye tire ɗin ta sunkuyo daidai fuskarsa ta sakar masa kiss ta ce, ina kwana my sugar, ina kwana. Ya kwaikwayi muryarta. Dariya ta ce, to sauko na baka abincin. Shi ma ya dariya ya ce, to zauna na baki abincin. Dariya ta sake yi bayan ta zuba musu komai suna ci suna hirarsu ta masoya. Wani irin zama Yazid da Nila suke mai cike da burgewa, dole in ka shiga gidan su burge ka sosai. Tare suke komai a ɗan zaman da ya yi a gida. Ɗan hutu na sati ya ɗauka a ofis, tare suke shiga kicin su yi girki, su yi wa yaransu wanka, gidan dai ya koma tamkar na Indiyawa. Sosai Nila ta tsaya ta fuskanci mijinta da ta gano shi mai son a basa girma ne da kula da shi da bin umarninsa. Ya sa ta dage duk wani abin da ya ce ba ta iya tsallakewa haka in za ta mai magana takan tausasa harshe. Yazid jin kansa yake tamkar wani sarki, lokaci ɗaya ya sake murmurewa. Dukkan wata kulawa tasa da hidima kacokan ya ɗaura su a kan Nila. Jinta yake tamkar jinin jikinsa. Ta riga ta zama wani sashi na jikinsa. Baya taɓa barinta cikin damuwa ko kaɗaici. Duk yadda zai yi ya ɗauke mata kewar maraici yi yake yana ba ta girma da daraja. Nila jin da take yi tamkar wata princess saboda irin yadda yake daraja ta. Tana zaune kan cinyarsa sanye take da mini skirt da rigarsa kalar ja, da ko cibiya ba ta rufe ta ba. Ta tufke gashinta da ya sha gyara sai ƙamshi yake da band kalar rigar. Yazid kuwa sanye yake da tirikwata fari sai t-shirt kalar ja. Sajensa ya kwanta luf abin sha'awa. Twins suna gefe su ma an musu gayansu sak irin shigar iyayen sai wutsul-wutsul suke. Farare ƙal da su masha Allah. Da hannu yake shafa cikinta da yake a shafe kamar bata taɓa haihuwa ba. Can ya gangaro zuwa jikinta ya fara mata cakulkuli, lokaci ɗaya ta fashe da dariya har tana ɗan zillewa ta ce, haba dear.
Ka bari mana. Murmushi ya je daidai kunnenta a hankali ya ce, ai ba yanzu na saba shiɗar da ke ba. Ko kin manta ne in tuna miki? Ya ce yana kashe mata ido ɗaya. Da sauri ta rufe fuska tana turo baki ta ce, ni dai Allah ka bari. Ni dai don Allah na faɗa. Ya ce yana kwaikwayar muryarta. Ta ja kumatunsa a hankali ta ce, ka faɗi me? Ka ce ina shiɗar da kai kana ihun kiran momi ko me? Zaro ido yana kallon ta ya ce, lallai ma yarinyar nan kin girma da yawa. Amma bari ki ga. Da gudu ta miƙe ya biyo ta bayanta suna zagaye falon. Ƙafa ya sa mata ta faɗo kansa yana ɗan haɗe rai ya ce, za ki san ni kika yi wa wannan maganar. Zan yi punishment ɗinki ne yanzun. Ta maraice murya ta langwaɓar da kai ta ce, ayya my sugar. A tausaya wa Aisha please. Ya lakuce mata hanci yana dariya ya ce, tausayin da za a nuna wa Aisha kenan. So nake ta shiɗar da ni ta yadda zan gane da gaske take yi. Bugun ƙofa suka ji maimakon danna bell. Tashi ya da ita a jikinsa suka haura upstairs. Jim kaɗan suka sauko. Ya sa jallabiya milk, ita kuma ta zura gown mai haɗe da bel ɗinta. Zuwa lokacin tuni twins suka fara tsanyar kuka. Saboda bugun da ake ba na wasa ba ne ba. Ɗan tsaki ya saki kaɗan ya ce, ko waye mai wannan bugun kuma? Bari na je na duba. Ta ce tashi, don tuntuni ta hararo ko wace ce. Riƙo ta ya ce, no, bari na je. Ɗaukar min yara, kina ji suna kuka fa. Binsa ta yi da kallo ta taɓe baki ta wuce wajen yaran. Tsaye yana ƙarewa Hajja kallo, bayanta kuma wata dattijuwa ce mai kamala riƙe da jakarta a hannu. Rai a haɗe Hajja ta ce, to ko ba za ka ba mu hanya ba ne bayan shanya min da kuka yi? Duk ya ƙare bayan shanya min da kuka yi duk sanyi ya ƙare mana a jiki. Kuma yanzu ka tsaya kana kallo na. Gaskiya abin nan bai yi daidai ba. Hanya ya bata ta shige tana hararsa, dariya ya bi bayanta. Kai tsaye upstairs ya nufa. Hajja ta raka sa da harara. Ta mai da kallonta kan Nila da take gaishe su. Ta ce, to rasa kunya mai ɗaukar ƙafa ki bi miji. Zungui-zungui ba kunya ba tsoron Allah. Gaskiya yaran nan Hajja ka kalle su kawai. Kunya sam bata ishe su ba. Abin da kuka yi min ya min ciwo gaskiya, duk jigilar da na ringa yi da ke. Ni ce kai miki ruwa in wanke ki in gasa ki tas yanda za ki ji daɗin jikinki. Amma ki kasa in maida ki ɗakinki. Wato ke 'yar miji daɗi ko? To gaskiya abin ya min ciwo. Ko fa yawon 40 ba ki yi ba, anya kuwa Nila? Taɓe baki tai tana ɗan murmushi ta ce, to yaya fa ya ce zan yi. Yaya ne fa ya ce ya zan yi. Kuma ya ce zan yi daga baya. Hajja ta riƙe baki tana kallon dattijuwar ta ce, i lallai duniya ta lalace Mairo. Kin ji fa wani zance irin na wannan matar. To gaskiya ni dai abin ya min ciwo, yawon 40 ɗin ne sai kin dawo gidan miji za ki yi, to ba haka al'ada ta ce ba. Duk ba ma wannan ba. Ya maganar zuwanki Gombe, inda alƙawari dai ba kya kasa zuwa mahaifarki ba. A to gaskiya ki canza tsari, ni dai ban taɓa gani ba. Tunda uwata fa ta haife ni, yarinya ta ɗau ƙafa ta bi miji ba tare da ta jira an maida ta ba. Yazid ne ya sako hannunsa riƙe da wata jaka mai ɗan girma. Hajja ta sake tamke fuska, yana murmushi ya gaida dattijuwar ya ce, Hajja barka da zuwa, kin zo lafiya? Taɓe baki ta ce, ka ga wacce za ka yi wa barka ba ni ba. Ta nuna Nila. Nila ta fara dariya. Hajja ta ce, kuma banda tsabar an maida ni ba wata ba. Ko sanar da ni zuwanka ba a yi ba sai kawai ka zo ka ɗau mata da yara ku tafi. Hankalina ba ƙaramin tashi ya ba hakan. Na bazama neman yarinyar nan, ni ba ma ta ita nake ba. Ta jariran nake, in ban da haka ai ba na ɗaga hankalina ba. Ina zuwa wajen uwarka sai ta yi min wai ka ɗauke ta kun tafi. Kai ka ji yanda na ji kuwa? Abin ya min ciwo gaskiya. Shafa sajensa yana taɓe baki ya miƙa ma matar jakar ya ce, to ga tsarabarki. Tuni ta washe fuska cikin jin daɗi ta zuge jakar. Riƙe baki ta ganin laces masu kyau da atamfa a ciki ta ringa zaƙulowa ɗaya bayan ɗaya. Bakin ya ƙi rufuwa ta ce, kai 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 kai, masha Allah. Wannan tafiya ni aka yi wa ita, ashe har yanzu da sauran mutuncinka mai gida. Wai wannan ma sai bikin Hafizu zan sa shi gaskiya. Ta nuna wani lace mai kyau, kai Hajja ta fito fes gaskiya, to na gode madalla, Allah ya albarka. Ya kare ku daga sharrin mahassada. Yana murmushi ya amsa ya miƙe riƙe da maƙullin mota ya fita. Hajja ta kalli Nila baki a sake ta ce, me ya hakan? Ba za ki tashi ki masa rakiya da addu'a ba? Ke ba abin da kika iya sai rashin kunya. Oh jama'a.
Yaran yanzu kwata-kwata ba su iya kula da miji ba. Turo baki ta ta ajiye Sahib ta fita, har ya shiga mota ya hango ta. Bai rufe motar ba ya tsaya har ta ƙaraso cike da shagwaɓa ta ce, "My sugar, ina za ka?" "Zance za ni mana." Ya ce mata yana ɗan haɗe fuska. Ta yi narai-narai da ido kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni dai ba na son irin wannan wasan gaskiya." Ya sake haɗa fuska ya ce, "Na taɓa miki irin wannan wasan ne?" Haɗe rai ta yi za ta juya, ya janyo ta jikinsa yana ‘yar dariya ya ce, "Iye, ashe dai ana kishi na har haka madam, to wasa nake miki Hajiya." Ta ɓata rai tana bubbuga ƙafa a shagwaɓe ta ce, "Allah ni dai ban yadda ba sai na rama." Yana dariya ya ce, "Rufa min asiri wife, kar a hana ni in shiɗe yau abin ya mun ciwo in ji Hajja." Ta fashe da dariya ta ce, "Ai kuwa sai dai abin ya ma ciwo, ni dai na gama magana." Tana faɗar haka ta juya. Ya sake riƙo hannunta ya langwaɓar da wuya, ya marairaice mata ya ce, "Please wife." Ta turo baki ta ce, "To sakar min hannu." Yana sakar mata ta juya. Sai da ta kusa shiga gidan ta juyo ta busa masa kiss a hannu, da sauri ya dafe ƙirjinsa ya lumshe ido. A hankali ya ɗan ɗaga murya kaɗan ya ce, "I love you wife. I love you my sugar, sai ka dawo. Allah ya tsare min kai." Daga haka ta juya tana tafiyar ta mai ɗaukar hankali ta shiga falo. Da dare bayan sun kammala dinner ta yi masa zancen Baba Mairo da za ta ringa taya ta rainon twins. Shiru ya yi can ya ce, "To amma a nan za su rinƙa kwana. Sai da safe ta ringa taya ki ko?" Ta gyaɗa masa kai a hankali ta ce, "I, ita Hajja da so ta yi a ringa kawo su suna kwana a wajenta. Wai kar mu bar yara su kaɗai mu kulle a uwarɗaka." Ɗan murmushi kawai ya ce, bai ce komai ba. Ta miƙe bayan ta gama gyara wajen da suka ɓata. Ta gyara wajen tas. Satin Yazid 2 da dawowa suka je Maiduguri. Ummi ba ƙaramin farin ciki ta yi ba na ganin su cikin ƙanƙanin lokaci. Ta cika musu gabansu da kayan motsa baki. Ta ɗauki twins cikin fara'a. Ta ce, "Masha Allah sun girma sosai. Sai dai sam bana aurar da su haka. Haka ake ba mai gida. Sai dai sam bana auren da su haka ake mai gida ba awo ba cefane." Murmushi Nila ta yi lokacin Daddy ya shigo riƙe da Lil Mufi da ta yi wani irin girma. Har ta fi twins ɗin. Har ƙasa suka gaisa, Daddy ya yi musu sannu da zuwa. Nila ta karɓi Mufi ta ce, "Ummi, me kike ba yarinyata? Ta yi wannan girma haka?" Ummi ta taɓe baki cikin jin daɗi da raha ta ce, "Ai ni wannan 'yar taku tana shigar min hanci da ƙudundune. Sam ta ƙwace min miji, ba shi da lokacin kowa sai nata." Dariya Nila ta yi tana mata wasa, ita kuwa sai ɓangare dariya take ta ce, "Kai Ummi, kawai dai kishi kike yi." Ummi ta sake taɓa baki ta ce, "Ina macen take da zan yi kishi da ita?" Tashi ta yi riƙe da twins ta ce, "Ina zuwa." Nila ta kalli Yazid ta ɗan karya da kai ta ce, "My sugar, jibi yarinya ta, wallahi ji nake kamar na tafi da ita." Karɓar ta yi don shi ma tunanin da yake kenan a ransa. Sai dai ba zai zama mai son kai ba, zai bar wa Ummi ita na ɗan wani lokaci. Wasa ya ringa mata tana ɓangare dariya. Ba su daɗe ba suka shirin tafiya, Ummi ta ce, "Ba za ku kwana ba?" Yazid ya ce, "Yanzu gidan Baba Zanna za mu, wato kakansu. Mu ɗan zagaye dangi sai mu wuce." Ummi ta so su kwana don ba ƙaramin so take wa twins ɗin ba sosai, ta cika su da tsaraba. Suka bar ta da kewar twins. Sai da suka zagaye dangin Momi sosai, sannan suka dawo Kano. Hutun sati suka wuce Gombe, wannan karan har da Hafiz da Momi sai mai gayya Hajja. Sun zagaye dangi sosai, haka Daddy ma ya biyo su daga baya. Hafiz da Yazid kwanansu ɗaya suka koma saboda shirye-shiryen bikin Hafiz da sauran 'yan kwanaki kaɗan. Nijar ne kawai bata je ba, shi ma Yazid ya mata alƙawarin yaransa suna daɗa ƙwari. Za su je tare su gaisa da danginta. Suna dawowa daga Gombe aka fara hidimar bikin Hafiz gadan-gadan. Ba ƙaramin kuɗi Momi ta kashe a wannan bikin ba a cewarta. Bikin auta guda, lefe kuwa na gani na faɗa ta haɗa, kai ka ce 'yar wata ƙusa a ƙasa za a kai wa. Shagali aka yi sosai, su da ƙirjin biki sun cakare, sai shiga da fita take cikin tsadaddun kayan da Yazid ya musu. Ba ta da matsala da twins saboda koyaushe suna wajen Hajja ko wajen Momi. Ranar ɗaurin aure Yazid da Hafiz da Daddy ankon wata dakakkiyar gizina suka yi iri ɗaya. Haka aikin ma komai iri ɗaya Daddy ya yi musu. Ana saukowa daga sallar Juma'a aka ɗaura auren Hafiz da Batul kan sadaki 100K, sai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya. 5 years later.
A nutse take takowa daga matattakalar benen, sanye take cikin wani tsadaddan veil da aka yi masa ɗinkin buba, ya ƙara haskaka fuskarta. Kana kallonta za ka san hutu da jin daɗi da kwanciyar hankali sun zauna mata. Ta sake zama wata babbar mace duk da ƙuruciyarta tana nan, ba za ka ce ita ta haifi yara har huɗu ba. Don bayan twins ta sake haifar wasu twins ɗin duk mata. Da yake weekend ne, mai gidan da yaran gidan duk suna nan, har Lil Mufi da take zaune a wajensu yanzu. Murmushi ta saki lokacin da ta yi tozali da gwarzon mijinta yana jifanta da wani shu'umin kallo irin na masoya. Ta kai dubanta ga yaran da sam hankalinsu yana kan wasan da suke yi. Sahib da yake yaro ne mai son girma da faram-faram. Sam ba halinsu ɗaya da Sahib ba. Don shi kamar Yazid haka yake, muskili ne na ƙarshe. Yana gefe ya haɗe rai. Aira ce ta taho da gudu ta take wa Aida. Ta biyo ta ita ma bisa tsautsayi ta take wa Sayyid hannu ta faɗa jikin Mufi. Cikin kwarancinsu na yara ta ce, "Adda, Adda kinya Aida ta biyo ni za ta dake ni ko?" Mufi ta yi murmushi mai kyau ta ce, "Aira, da alama tsokanar ta kika yi, don na san halinki da tsokana." Aida ta tsaya tana ɓata fuska ita ma ta ce, "Adda, ki ce ta ban teddy na." Sahib cikin son girma irin na yaran ya ɗan haɗe rai yana ɗan duban Aira da Aida ya ce, "Wai Adda kawai kuka gani? Mu ma fa manya ne ehe." Mufi ta harare sa cikin tsokana ta ce, "I, amma dai na girme ka dai ko banza." Ɓata rai yana kallon Nila da take ta zuba murmushi ya ce, "Mami, wai haka ne?" Ta ce, "I mana, duk ta girme ku, saboda haka ita ce mai hukunci a gidan nan." Sosai ya haɗe fuska yana kallon maminsu kamar zai yi kuka. Sahib kuwa sai murza hannunsa da Aira ta taka yake. Muskilanci ya hana sa ya nuna. Dariya Mufi da su Aira suke wa Sahib, Nila tana taya su. Sahib saboda takaici sai ya fashe da kuka. Yazid da dama sun dame sa tun ɗazun ya kalle su cikin ɗaura fuska ya ce, kowanne ya tashi ya je ya shirya kafin lokacin Islamiyya ya yi. Tashi suka yi dukansu, don ko kaɗan Yazid bai ba su ƙofar raini ba, idan yana wasa da su kamar yaro haka yake komawa. Amma kuma in maganar umarni ne tsaf yake ɗinke fuska ta yadda duk abin da ya ce musu ba mai yi masa musu. Tana tsaye bayan ta fito daga wanka sai da ta leƙa ɗakin yaron kowanne ta masa addu'a sannan ta shiga bathroom ta yi wanka. Mulke jikinta ta yi da humra ta sa sleeping dress masu kyau. Tana tsaye gaban mirror ta ji an rungume ta. Murmushi dai ta jiyo ta makalkale shi da kyau tana jifansa da wani kallo. Ya ɗan karya wuya yana shafa mararta a hankali ya ce, "Madam, ya kamata a yi wa Aira da Aida ƙani, ai kin huta." Zaro ido dai ta ce, "Haba baby love, ni dai ba yanzu ba gaskiya, sai na huta." Ɗaukar ta yi cak bai dire ta ko'ina ba sai kan bed ya ce, "Hutun kenan madam. So nake in ga kin cika min yara sun kai 15 a gidan nan." Ɓata rai ta ce, "Salon na tsufa da wuri ka ce za ka ƙara aure ko?" Dariya ya saki ya ce, "Kullum ganin ƙuruciyarki nake ‘yan matana. Ba za ki taɓa tsufa a idon Yazid ba, ke kaɗai kin ishi Yazid rayuwa. Bayan ke ba na buƙatar ƙari, ina son ki matata. Ina son farin cikinki har raina, ba na son ganin ki cikin damuwa. Ki yi addu'a a yau insha Allahu za mu samarwa da su Aida ƙanne." Bai ba ta damar magana ba ya haɗe bakinsu waje ɗaya cikin tsananin shauƙi da bege. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah na gode maka da ka bani ikon kammala wannan littafi. To sai mu ce darasin da yake ciki Allah Ubangiji ya ba mu ɗaukan ikonsa. Abin da yake ba daidai ba kuma Allah Ubangiji kar ya ba mu ikon aikata shi. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaru wanda za su dinga faɗakar da su kuma su nishaɗantar da ku. Mun gode. Kar ku manta, idan yanzu kuke sauraron channel ɗin nan, kar ku manta ku danna mana subscribe, comment and likes. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Yanda za a sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.